Zaria ba Kaduna ba. Kakanmu, Allah ya kara masa lafiya, ya kara masu sanyaya zukatansu da idanunsu da mu 'ya'yansu jikokinsu. Wani alkhairi da suka assasa a wannan nahiyan ba abin mamaki ba ne, domin almajirin Shehu radiyallahu anhu ya zama wanda ya fara assasa taron maulidin manzan Allah ko taron girmama Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a mantika a ta fuskoki da yawa. A ba wani mamaki, dama duk inda ka gansu su suka fara assasawa. Wani amini na, ana bayan abubuwa sun zo sababbi, ana abubuwa baki wanda ba su Shehu radiyallahu anhu ya assasa maulidi a kai ba, a cikin tarurrukan maulidi a wani gari daga cikin garuruwanmu, a wuraren maukibi, irin abubuwan da ake a wasu garuruwa. Muna fatan Allah ya kuɓutar da garin Hadeja daga wannan, tun da mazaje na gaba a cikin abin da ake yi. Sai aka zo aka same shi aka ce, aka rawa kalla, wannan munkarat din sun yi yawa da ake yi cikin maukibin nan, ya kamata ku shiga gaba ku yi magana a daina. Ya ce, a daina me? Aka ce a daina maukibin. Ya ce, ikon Allah. Ya ce, a garin nan mahaifina shi ya fara taron maulidi tun lokacin da in suka yi da'ira a irin a ci balbal, fitilan da suke kunnawa su kunna mai lagwani, in suka yi da'ira iyakansu da suke da'iran su kewaye wannan fitilan, iyakansu masu maulidi kenan a duk ƙasan Katsina, su kaɗai ke maulidi. Ya ce waɗannan waɗanda kai ga suna maukibin nan yanzu da murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin iyayensu ke zuwa suna jifan shi mahaifina da almajiransa masu taya shi maulidi, suna jifan su, suna kashe wutan fitillan da suka kunna. Ya ce sai yanzu kuma ni ɗan mahaifina a jini ina maganan faɗa da masu maulidin manzan Allah. Ya ce a dai a nemi wanda zai yi, ba ni ba. Saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillahi dan mun ga irin wannan daga wannan magabata. To kuma alhamdulillahi yana daga cikin albarka, Allah ya raya magabata, ya tsawaita rayuwansu, su ga abin da suka assasa kullum yana ƙara ci gaba. Domin duk abin da aka assasa shi jiya yau, to ba haka aka fi so ba, ko aka assasa su ya ci baya, ba haka aka fi so ba. Domin wannan tsarin na maulidi mu ma yanzu mun zo mun koya. A ce za a zo a zauna maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma littafi za a ɗauka na ilimi a karanta, Muktasaru Dalailin Nubuwa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, littafin da ya ƙunshi, domin mun san ilimi da ya shafi watan shama'il na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin ilmoma gaba ɗaya, domin ilimi ne da yake magana, wato na ce shama'il, Dalailun Nubuwa sashin shama'il ne. A shama'il da Dalailun Nubuwa suna da haɗuwa da, amma dai duka sun kunsu cikin abu ɗaya. To ashrafin ilimi kenan, domin ilimi ne da yake ta'allaka da zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To ya zama abin da ake zuwa a zauna a karantar da al'umma kenan. Babu shakka wannan alkhairi ne wanda babu alkhairi wanda ya fi shi. Kuma a riƙa karantuwa daga hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maganan Sayyidina Rasulullahi, domin wannan ba ƙaramin abu ba ne a riƙa karanta maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ji ka gane menene, to ka sa a ranka lokacin da ake karanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, kaman daga harshen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kake ji a lokacin. Za ka ji daɗin abin na daban. Kar ka ɗauka daga bakin shi mai faɗan, ka ɗauka kana ji daga wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. A sannan wannan ƙasa dama ba abin mamaki ba ne, wannan ƙasan ɗarikan Tijaniyar ma daga nan ta taso a cikin ƙasanmu, kamar yadda kowa ya sani. Da an yi nan kilomita kaɗan za a yi sa 'yan leman Tijjani. In an ce 'yan leman Tijjani, garin 'ya'yan Sheikh Umarul Futi, wanda babu kokonto malamai sun ta maganganu, amma dai gaskiyan magana, ƙauli tabbatacce, Sheikh Umarul Futi shi ya kawo ɗariƙan Tijjaniya wannan nahiyar. Ba shakka akwai waɗanda suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya a Kanem Borno ta wasitan Sheikh Muhammadu Habib ɗan Shehu radiyallahu anhu, ɗan Shehu Tijjani nake nufi, radiyallahu anhu, kai tsaye ta nahiyan watan Aljazair, ta mantikan Kanem Borno can da suke da hudud da shi ta Libya, ta Sudan. Akwai manyan magabata kama a can Wadai cikin ƙasan A Chadi yanzu take, amma a da duk tana cikin ƙarƙashin Kanem Borno. Amma nan nahiyan Kano, Sokoto, duk wanda yake da wata ijaza ta Tijaniya mafi daɗewa, to ta hanyar Sheikh Umar Futi take bi, ko an sani ko ba a sani ba. Za a faɗi wasu maganganu, amma dai duka maganganun ba abin komawa zuwa gare su ba ne. Sannan kuma shekunanmu ma, in ka zo karni na 20 na miladiya, duk wani shekhinmu a ƙasar nan, to wasiɗansa mafi girma da ake ji da shi, ba kama a ce mutum ya karɓa a wajen Alfa Hashim, ko malaminsa ya karɓa a wajen Alfa Hashim. Alfa Hashim ɗan ɗan uwan Sheikh Umar Futi ne, wanda ya tare a garin Madina manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ilmantar da al'umma, ya yada ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya yada ilimin sunna, sai da ya zama a wannan mantikan gaba ɗaya babu malami masanin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama irin shi, watan ilaihi tantahir ri'asatu fi ulumi sunna. Ɗaya daga cikin manyan almajiransa, Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad, wanda Maulana Sheikh Atiku radiyallahu anhu ya karɓa a hannunsa, Maulana Sheikh Gibrima radiyallahu anhu ya karɓa a hannunsa, da da yawa daga mazaje sun karɓa a hannunsa. To waɗannan da duka su ne ula'ika aba'i ko fa ji'ni bi mithlihim. Saboda haka idan kaga irin wannan alkhairan a wannan mantikan, ba abin mamaki ba ne, domin gidansu ne, a wajen da ake zaton samu ne, wajen kayan abin kenan. Sannan shi Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad, bayan abin da ya kwankwada kuma a wajen Shehu Alfa Hashim, bayan bayyanan Shehu radiyallahu anhu, yana cikin as-sabbaqun cikin bai'a ga Shehu radiyallahu anhu. Saboda haka ya zama wato abin watan hangen magabata, wanda ya tara mafi ɗaukakan asanid a wannan zamanin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. In za a tsaya a waɗannan da aka ambata ɗin nan, kowane ɗayansu in za mu maulidinsu, to zai lokacin namu zai ƙare. Amma muna tuna mana ne domin mu san cewan a hablum mu mausul ne, mu san cewan igiyar mu ɗaurarriya ce, haɗaɗɗiya ce da jiyan mu da shekaran jiyan mu, haka kuma da shekaran shekaran jiya, haka za, haka za ilal muhtari, haka za a yi tafi har zuwa ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara ta'aziyya ga Maulana Sheikh Uthman, Allah ya ƙara masa yarda. Muna ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Hadeja, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Muna ta'aziyya gare mu gaba ɗaya akan wannan babban rashi da aka yi na mahaifiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta cikin ziyafan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shawara ga masu shirya wannan maulidi mai albarka, wanda muke fatan mu ma mu zama cikin masu shirya wannan maulidi, yanda aka ɗauko karatun yayi yawa ne, hadisi 30 da yawa ƙwarai. Da kowanne daga cikin malaman nan an ce yi mana ta'aliki akan hadisi ɗaya, da karatun da za su ɓuɓɓugo mana, na san kowa ya lura da wannan, da karatun da zai fito daga bakinsu da ya ishe mu mu shekara muna bita. Haka ni abin da nake ba da shawara a baɗi in an zo daga yau wannan taron, to a ci gaba da karatun littafin, kar a ce sai baɗi, a ci gaba duk sati ko kullum a ta karantawa. In an zo ranar maulidi sai a ɗauki hadisi ɗaya ko biyu ko uku tabarrukan, kila lokacin ma za a yi hatma ne, sai a yi hatma, kila kafin baɗi an kai hatman littafin, shikenan sai a yi hatma, a karanta hadisi ɗaya ko biyu ko uku na ƙarshe tabarrukan a yi hatma. Amma ba zai yi a wajen zama irin wannan, su da yake masu himma ne ƙwarai, malamai ne su masu shirya taron, sun ɗauka dukan mu irin su ne, a ta zuba mana larabci muna. Allah ya kara masu lafiya. A ni nawa zai zama taliki a cikin hadisan da shugabanninmu masu albarka, malamanmu suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi na farko, a hadisin Ibn Abbasin radiyallahu anhuma. Wato ina son taliki akan faɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya itini bi wudu'in. Ko da ka rubuta itini bi wudu'in, amma ina jin itini. Mu kula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan Qurayshawa ne suka yi taron dangi a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Amma me yayi sallallahu alaihi wa sallam? Da aka zo aka faɗa mashi ga abin da ake ciki, sai ya ce a ji a kawo masa ruwan alola sallallahu alaihi wa sallam. Wato iza hazabahu amrun ɗin nan faza'a, Ila salati sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato shi yaƙininsa cikin Allah subhanahu wa ta'ala, yaƙininsa cikin kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa idan ya yi alola zai iya fuskantar kowane ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yaƙinin muna buƙatar mu koye shi, mu ɗauke shi daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da yake abin yana da yawa, a hadisi na gaba, a hadisi na 52 na ita wancan mare rabon da ta zo domin wanda Maulana ya ce sunanta al'aura, da ta zo domin ta'addanci. Mu kula fikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da Abubakar ya ce ga wancan nan tana zuwa ga zaka, manzan Allah ya ce inna halan tarani, ba za ta taba gani na ba. Yaƙini, yarda da cewa yana cikin kariyan Allah subhanahu wataala. Wannan kuma ana koya mana ne mu koya. Shine irin abin da ya a cikin kogon dutse ko suna tsaye a bakin kogon dutse suna lallekawa, yana launa zara ahaduhum tahta qadamaihi lar absarana ko la ra'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma zannuka biznaini Allahu thalithuhuma, ya za a yi su iya ganin namu alhali Allah na tare da mu. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utumi ko. To wannan yaƙinin tare da Allah shi ake nema daga kowannen mu yan uwa, balle masanan Allah subhanahu wataala a cikin mu. Sanin Allah ba yana nufin cewa kawai shikenan ka koyi surutai da shafahat da shagala da wasa, a'a, yana koya maka ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake bada kissan Abubakar Ashabli, ko da yake ya inganta ko bai inganta ba Allahu a'lam, amma dai ma'anan kissan ya inganta ko? Inda aka ce ya zo ya sami malaminsa Junaid al-Baghdadi a bakin teku, yana jiran jirgin ruwa. Ya ce, ya imam, amma laka yaqinun, baka da yaƙini ne da kake jiran jirgin ruwa? In mutum yana da yaƙini kawai ba sai ya tattaka ruwan ya wuce ba? To wannan yaƙinin ake nema ‘yan uwa a cikinmu. Wato duk wanda kaga yayi nasara a rayuwa, kowane ne, kowane ne, in kaga yayi nasara a rayuwa, to akwai wasu abubuwa da suka haɗu suka sa wannan nasaran, daga ciki wannan yaƙinin. Wato yaƙini ba dole wani bai da rabo sai ya zama yaƙinin ba cikin Allah ba. Ko sai Allah ya masa hijabi da wani abu, qalu tazurul baba law ra'ani haqqan lahar wala ila bustani hajabtuhu bi nafsi an nafsi law qultuhu Arafa ma'ana qudsihi. Allah sai ya masa hijabi da wani abu, sai ya sa yaƙininsa cikin wannan abin. Shine Sheikh radiyallahu anhu yake cewa da ɗayan ku zai gaskata, wato yaƙinin shi zai zama yana da ƙarfin yaƙini a cikin dutse, sai dutsen ya mashi amfani ko? Ma'anan ƙarfin yaƙini kenan. In mutum ya zama, ko yasa ko magani, ko bature da yake magani, duk wannan magungunan da kake gani, idan mutane biyu za su shiga su sha magani, amma ɗaya yana da yaƙinin zai sami lafiya a cikin wannan maganin, zai sami waraka. Ɗaya kuma ba ya da yaƙini, yana jin cewa kai maganin nan ko a warke ko kar a warke, mai yaƙinin shi zai warke. Ko ba haka bane? Zan ta ba da misalai yadda za a gane sosai. Direbobi idan suka shigo hanya, in ya hango mota, amma ban ce direba ka rika hango mota kana kutsawa ba. In yana da yaƙinin zai shiga ya fita, sai ga ya shiga ya fitan. Amma in ka ga kila an sami matsala, to a zuciyan shi akwai karaya, sai a ce zuciyarsa ta karaya ko? To abin da muke nema yan uwa, duk wanda ka ga yayi nasara a rayuwa, to irin wannan yaƙinin yake da shi. Abubuwan da yawa, amma na farko shine wannan yaƙinin cewa in na yin zan yi nasara din, in na yin zai yuyu din. Ka duba duk mutasabiqun, watan masu gasa, in kaga wanda ya nasara a cikin gasan, ba komai ya taimake shi ya nasara ba, kaman a farko wannan turawa suna ce ma abin faith, watan imanin shi da cewa wannan abin zan iya, sai ya yi ya iya din. Wata rana wani mawallafi yana cewa wani mara lafiya ya zo za a shiga da shi aiki, gashi mara lafiya kuma tun wajen shekara 100 ne da ya wuce, lokacin aiki a amaliyar jarahiyya tana da wahala ƙwarai, ba ci gaba na zamani, kuma ga ciwon ya riga ya ci ƙarfin shi. Sai aka zo za a yi masa irin allurar nan, abokansa, likitan yake ce ma abokin nasa wanda ya kawo su, to wannan da ka je kai mashi kallon ƙarshe, in kuma da wasu saƙonni da zai baka ya baka, saboda wannan ciwon fa ba wani sa rai, kawai in an shiga aikin nan mutuwa zai yi. Shi kuma ya zo wajen shi, shi ma abokin ya zo wajen mara lafiyan, za a shiga da shi ɗakin tiyata ne, ta wane Kaza kaza. To inda dai wani sako muhimmi. Ya ce menene? Ya ce ka zo jibi bayan an gama mun aiki sai in baka sakonnin, ai zan fito lafiya, jibi mu haɗu. Kuma haka aka yi, jibin suka haɗu. Da suka zo likitan ya kalle shi ya ce wai wannan ya aka? Ya ce wallahi ba abin da ya sa ya iya fitowa lafiya daga wannan aikin sai ya ƙinin shi na cewa zai fito lafiya din. Saboda yan uwa, mu ƙarfafa yaƙinin mu cikin Allah subhanahu wataala. Idan har ma mutum zai yaƙini cikin wani abu ma cikin wasu tarkace ya sami irin wannan nasaran, to ina ga mai yaƙini cikin Allah. Da haka duk abin da zaka nufa, kar ka nufe shi da zaton cewa zan samu ba zan samu ba, kila in nasara ba zan nasara ba. A'a, wa idan azamta fatawakkal. Kawai ka sa maranka cewa Allah zai mu, Allah mai yi ne, Allah zai mu. Insha Allah in ka ɗauki wannan darasin za ka ga yayu. Dan duk abin da ka ji cewa kana jin cewa ba zai yi ba, ka ɗauka kai ne mai yi. Amma da ka gane mai yin na gaskiya, sai ka gane cewa to ba abin da ba zai yi ba. Ko shine la haula wala quwwata illa billah. Ba abin da ka ji ana cewa ba zan iya ba, to ka kalli kanka ka ji kai ne za ka yi. Amma da ka san Allah ne zai yi, kawai ai shikenan za a yi. Kar a ji tsoro yan uwa, a fuskanci komai mai yiwuwa ne, komai komin girmansa, domin gwargwadon himmanka da gwargwadon yaƙininka cikin Allah subhanahu wataala, gwargwadon yiwuwan abin. Yanzu a nan akwai wanda za su yi nasara, akwai wanda ba za su yi. Duk wanda ya ji ya kare yana jin kai wannan kawai duk labari ne, shikenan an bar shi an tafi. Duk wanda yake jin cewa kuma eh wallahi haka ne, Allah mai yi ne, zai iya mun, zan gwada, zan nasaran, kuma wallahi zai nasaran. Saboda haka kaga dai ga idon nan ga su ga komai, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna halan tarani, kawai saboda ya san Allah na tare da shi, Allah zai kare shi daga ita, kuma hakan Allah yayi. Hadisi na 53: ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'nahum, yashtumuna mudhammaman wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammad. Watan saboda kariyar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mai batanci, ba wai Quraishi ba, duk mai batanci a duniya, har mutan turawan Faransa da na Ingila da na Spain da na ko'ina da makiya na Nigeria da na ko'ina. A ba fa ina ce makiya ba, ina nufin wanda ba musulmi ba nake nufi, da na ko'ina, idan suka so su yi ɓatanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya samar masu da wani mutum mutumi, wani mutum mutumi. Sai Allah ya samar masu da wannan mutum mutumin, sai ya sarrafar da hankalinsu zuwa wajen mutum mutumin, sai su ta dura mashi zagi. Allah ya kuɓutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda huwa Muhammad, ba abin yuyuwan zagi. Dan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani malamin mu, wata malamin mu saboda aboki, eh to malamin mu nasu ashe na gan shi na ɗauki karatu a wajensa, shine Ustaz Sa'id Ramadan Al-Buti, Allah ya kara masa rahma, ash-shahid, yake cewa wallahi da za a tara duk ƙazantar duniya, duk ƙazanta hissiyi da ma'anawi na duniya gaba ɗaya, ka tara su in za su taru, sai ka watsa wa manzan Allah sallallahu ko a watsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wallahi za su zuba ƙasa sun zama gold, sun zama diamond, sun zama mafi tsarkin tsarki, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda mene? Saboda datti ba zai iya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi sallama, sai ya canza, ɗabi'arsa ta canza. Iksiru sa'adati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda babu hanya. In ka ji turawan Faransa suna ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni da kai suke zaga, dan ni da kai suka gani, ba su da hanyar ganin kamalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ƙasa ta da na ƙasar ka suka gani, sai suka yi ɓatanci a na ƙasa ta da na ƙasan ka, suna zaton suna ɓatanci a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa hasha lillah. A hadisi na gaba, hadisi na 54, wanda malamin da ya karanta da ya ce akwai riwayoyi da yawa, shi ma dai yana nuna mana wannan ƙarfin yaƙinin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Allah.
Yadda mutum manzo Allah sallallahu alaihi yana kishin gidi. Na ƙara karatu a wajen malam, ya ce a gefen wata itaciya, ba sai ya ce ƙarƙashin itaciya ne, don ba abin da zai zama saman sayyidina Rasulullah, sai ya ce a gefen wata itaciya. Haka ake koyan ladabi cikin magana cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen taron maulidi. In ba a makarantar yan maulidi ba, ba inda za ka koyi wannan karatu wallahi. Saboda duk inda za a koyi karatu, karatu ne na ba ni baki in baka fassara a cikin wannan. Saboda an ce ta hata karkashi ne kawai ko sai a wajen su ake jin wannan, a wajen almajiran makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ladabi, wata makarantar ladabi ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kula fa, mutumin nan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kishin gidi, ya zo ya zara takobi, ya ci kama cewa sayyidina Rasulullahi, wa zai cece ka? La ilaha illallah. Ka kaddara mutum ne gashi ga ka mita 2 ko 3 tsakaninku, ya ɗana bindiga ya sa yatsan shi akan kunama, ya ce wa zai raba ka da ni yau? Sai kai challenging ɗinsa. Ba fa maganan wai cewa dan Allah ya haƙuri ko in kana wa Allah da annabi ka ƙyale ni, a'a, challenging za ka yi masa. Me raba ni da kai Allah zai iya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. ‘Yan uwa, wannan yaƙinin fa shi ake so mu kai fa, mu ji cewa fa Allah mai iyawa ne, Allah zai yi ko? Allahu mai, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai ko? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil ko? Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'. Ko? To abin da ake nema kenan, ka zama kana da wannan ƙarfin imanin a cikin kowane yanayi, ka san hasbunallahu wa ni'mal wakil. An ɗaga takobi an zare ta tana walƙiya, wa zai kare ka? Allah. Wani riwayan ma zikiri manzan Allah ya koma kawai yana Allahu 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 ko? Sai ga takobin a gefe, ga shi kuma mutumin a gefe. Ya aka yi? Allah ya kare. Saboda in kana da yaƙinin Allah zai maka, Allah zai maka. In ka ga mutum bai sami abin da yake so, a yaƙinin manzan Allah zai yi ma aka Allah ya yi, balle yaƙinin Allah duk abu ɗaya ne ko? Yaƙinin manzan Allah zai yi, watan ba ina nufin shine yaƙinin Allah zai, dan ka san manzan Allah da yin Allah yake yi ko? Iyalin Jabir ba haka ta karantar da Sayyidina Jabir ibn Abdullahi karatu ba? Sayyidina Jabir ya ɗan yanka 'yar akuyarsa ƙwara ɗaya da ɗan kullinsa, ya an ɗan yi masa ɗaya. Ya zo ya ce wa Sayyidina Rasulullah a ɗan kewaya a zabi mutum ɗaya biyu uku da Allah a zo ga abinci. Manzo Allah ya ce a kira duka mutanen Handaku a zo a je gidan Jabir ga walima can. Ya zo ya sa kai hannu a kai ya ce manzo Allah ya faddaha mu. Ya ce ma matarsa, ta ce ya aka yi? Ya ce to ɗan wannan abincin da bai fi mutane ƙasa da 10 su ci su lashe ba. Na je na sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira duk mutanen Handaku wajen mutum 1000 da wani abu. Ta ce ka gaya masa yawan abincin? Ya ce na gaya masa. Ya ce to kuma kake tsoron mene? Sai ka bar shi da sauran, zai iya. Me kuma kake tsoro? Haka aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar naman a wuta, a bar biredin a cikin wajen bakery ɗinsa. Aka dinga ciyar da mutanen Handaku sai da kowa ya ci ya ƙoshi. Nasin yana nan yanda yake, an ciyar daga gaibun layi ko nasin yana nan a wuta yanda yake, ba abin da ya taɓa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ciyar da su daga inda yake ciyarwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya ƙure. Alhamdulillah.
To, hadisi na 56, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wani hadisin, duk da malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi iya ƙoƙari wajen taujihin ma'anan, kuma abin da ake nema kenan daga malami, abin da ake nema daga mu'mini. Ba da kaga hadisi ba ka gane ma'anan shi ba kawai ka sa kafa ko kai ta'an cikin hadisin ka kore shi ko ka ture shi. Abin da ake so shine ka mayar zuwa ga wanda suka fi ka sani. Lallai wannan zahirin wannan hadisin, zahirinsa ba abin da zai yoyu ba ne ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciwo da sihiri zai iya taɓa jikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda in anti illa isbu'ul damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Amma hankalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai iya taɓa shi, ba abin da zai iya taɓa hankalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manatul wahyi ne, manatul risalati ne, ko kuma Allah ya kora wannan nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda ba abin da zai iya taɓa hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zai yoyo, Allahu alam, wannan wani lafazi ne na ɗaya daga cikin ruwat, yukhayyalu ilayhi annahu ya'ti ahlahu wa la ya'tihim. Zai yuyu fahimtar na na Aisha ce, Allah ya ƙara mata yarda, haka cewa yukhayyalu lin nabiyyi dalika. Zai yuyu duk abin da zai yi na tawili dai ka kawo shi, amma ka raba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wani abu zai tasiri akan kwakwalwansa. An fahimce ni? Ka nisantar da na ƙasa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka kawo kowane tawili, ko da tawilin zai kai ka ce wahami ne daga ɗaya daga cikin ruwa, dan ana yi. Baya nufin hadisan Bukhari ba inda wani daga cikin ruwa zai dan sami waham, ko shine dalilin da zaka ga manyan magabatan muhaddithun irin su Abu Dawud, su al-Imam Tirmidhi, su Daraqutni kam har littafi ma yayi na istidraki akan al-Imam al-Bukhari, ko wanda al-Imam Ibn Hajar ya bashi amsoshi a al-Fasl Sabi', ina zato a cikin Hadis Sari. Da haka ba wani mamaki a Bukhari akwai lafuzza wanda suke malamai sun tabbatar cewa wannan ba lafazin hadisi ba zai yi ba, kamar hadisin al-aqra'u wal abrasu wal a'ma, ko wanda a cikin hadisin yake cewa badalillahi. Malamai suka ce hasha lillah, hasha lillah, arada Allah dai, ba wani abu badalillahi, saboda albada'u addinin Yahudawa ne, ba shi a musulunci. Saboda haka suka yi ta bincike, suka ce madarul hadithi ala Hammam. Shi kuma Hammam wanda suka ruwaita daga ciki, wanda ya ruwaici wannan lafazin badalillahin, Abdullahi ibn Rajani al-Ghadani, suka ce yana da dama irin wannan wahamin, yana da dama wannan ikhtilatin. Saboda haka ba mamaki irin wannan ikhtilatin ne ya same shi ya ruwaita da wannan lafazin na ba da. Wannan dai karatu ne mai zaman kansa da ya kamata a yi shi, amma dai wajibinka ka nisantar da dukkan na ƙasa daga hadaran manzan Allah sallallahu alaihi. Idan wani tunani ya zo maka na ƙasa, sai ka ce to wannan abin da na fahimta ba shi ake nufi ba a hadisin. Ina fata an fahimta. Abin nan da na fahimta da ƙwaƙwalwa na ya zo min khayal ne da wahami nawa, amma ba abin da hadisin yake nufi ba kenan. Sai ka koma wajen malamai ka mayar musu da kayansu. Amma ba yana nufin cewa shikenan kawai ka haura hadisi ka fara hauragiya kana ba'an cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko cikin magabata na ƙwarai ba. Allah ya taimake mu. To darussa ga sunan dai, wasu suna bin wasu, amma darasi da zan ƙara maimaitawa, malam ya faɗe shi, shine yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ba Yahudan da ya masa, amma aka ce ko a fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai gani ba bai Yahudan Labid ibn Asim, ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duka ba muna karantawa don mu kada kai ba ne, muna karantawa don walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, dan mu darastu ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun Hasana, mu zama mun na ɗaukan abin koyi liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa zakara Allah kathira. Yayi 100 da safe, yayi 100 da yamma, yayi 100 cikin jama'a. To kuma idan bai ɗauki darasi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, zai ɗauka? Yayi 100 a lazimin safe, yayi 100 a lazimin yamma, yayi 100 a wazifa. Wannan fa zikirin la ilaha illallah kenan, banda sauran zikiroran. To wane ne kuma zakar Allah kasira fiye da wannan? Sala gaskiya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in bata zama darasi gare mu ba, to wa kuma za ta zama wa darasi? Mu ya kamata a fi ganin musabbaqun cikin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. A hadisi na gaba, Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi nam ala firashi wata bi burdi sallallahu alaihi wasallam hadha al-hadrami. La ilaha illallah. Nam ala firashi, kar ka kwanta a ƙasa. Gadan da za su shigo cikin duhun suna zaton na kan gadan wa kai ni ne, su kai sara darbata rajulin wahidin din, ba kan gadan za su zo su kwana su kai sara ba, kan shi nake so ka kwanta. Bargon nawa da kowa ya sanni da shi, alhadrami, shi nake so ka rufa da shi. Kana kwance a gadona kuma ka rufa, kar ka kwanta ba ka rufa ba. Kaga in baka rufa ba ana ganin fuskan ka, daga zuwa an san wane ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga yaqini irin nasu Sayyidina Ali. La ilaha illallah. Ka kwanta a gadan nawa, gadan da suka yi taron dangin za su zo, suka yi taron za su zo su sari. Kuma ka san dai ba wutar lantarki lokacin, ba fitilla, ko cikin duhu ne, balle a san wane ne akan gadan. To gadan shi nake son kwanta, ni kuma na tafi bana nan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kila yanzu wasu mabiya ko cewa kai zo ka raka ni can inda wanda suka ce za su yaƙe ni suke wajen, baya baya za a yi kan yawai go in bai hankali ba sai ya neme ka ya rasa. Ba abin dariya ba ne yan uwa, ba abin dariya ba ne. Ni da suke nema na fita na tafi ba na gari. Ni da suka zo don su shahadantar ba na nan, na fita. Kai kuma wani kwanta a gadon nawa wanda za su zo su shahadantar da na kan gadon, kwanta a kai. Ba ka kwanta ka bar fuskanka a buɗe ana ganin ka bari rufe kanka. La ilaha illallah. Allah ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.